بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. آنك يا معين.
هل هذا خلق جبلة أو مكتسبة؟
Wa haka Ɗabari dai ko? Kamar nan muka kwana. Wa haka Ɗabari an ba'ar salafi. A magana daga nan za ta fara.
وحكى الطبري عن بعض السلف أن الخلق الحسن جبلة غريزة في العبد.
Na. Na. Wa haka Ɗabari ko? Imamu Ɗabari ko? Jarir Ɗabari, imamul mufassirina, ya hakaito an ba'ar salafi ga magabata suka ce annal khuliqa, cewa ɗabi'a alhasana kyakkyawa, ai jibillatun, jibilla ce, fidira ce, Allah ne yake bayar da ita. Su a gurinsu babu wani muktasabi. Jibilla ce da gariza fil abdi. Gariza ce, Allah ne yake kimsata ya sa wa ɗan adam fil abdi. Wasu daga sashen magabata su haka suka ce. Amma ai kaga ya saba da abin da shi mai Ashafa ya ce tun a can farko ko shi ce yayi sun kasu kashi uku. Akwai jibilla, akwai muktasaba ko yawwa.
وحكاه عن عبد الله بن مسعود.
Kuma shi Imamu Ɗabari hikayar da ya yi ta ba'arun salafi sun jinginta ta ga Abdullahi bin Mas'udin wal Hasan al-Basari da Hasan al-Basari, duk sun ce su ne suka faɗi haka, su ne ba'arun salafi ɗin kenan.
وبه قال هو.
Shi ma Imamu Ɗabari da wannan fahimtar ya faɗa, ma'ana shi ma ya yadda da wannan fahimtar, shine wabihi qala huwa. Shi Imamu Ɗabari shi ma hakan ya ce, cewa jibilla ce, Allah ne yake sa wa ɗan adam, bayan da za a yi ya koya ya iya.
والصحيح ما أرسلناه.
Ma asalnahu, amma mai Ashafa tunda ya kai matsayin tarjihi ko ya kai matsayin ya tarjihi, ya ce amma gaskiyar al'amari yanda abin yake, ma asalnahu, yanda muka faɗa, muka faɗa asalinsa shine sahihi, cewa akwai muktasaba, akwai jibilla, ba ɗaya ba ce. Shine ma asalnahu, abinda muka ciro daga asalinsa muka yi bayani dalla-dalla shine sahihi. Amin, amin.
وقد روى سعد عن النبي
Sallallahu alaihi wasallam.
قال.
Na wa qadarawa Sa'ad ko bin Abi Waqqas kenan, ya rawaito daga Annabi alaihi salatu wassalam, Annabi ya ce
كل
kullul khilali, dukkan ɗabi'a, yudba'u alaihal muminu, dukkaninta ana sa wa mumini ne, ana sa wa mumini ne. Wai manzo Allah ya ce ana sa masa ne, kaga jibilla shi ma din kenan ko? Amma illal khiyanata wal kaziba, Annabi ya ce amma banda khiyana, banda yaudara, banda ƙarya, su kaɗai ne ba a sa wa ɗan adam. To in ba a sa masa, ai muna ganin wasu suna yin ƙarya, wasu suna yin hiyana, to ita kuma wani babi take? In aka yi tambaya wani babi take, kaga ta zama babin muktasaba kenan. An dawo din da yake ko dukkanin ɗabi'a, in ji Sa'ad bin Abi Waqqas, Annabi ya ce Allah ne yake ba wa ɗan adam, amma banda khiyana, banda ƙarya. To kaga wanda Allah yake bayarwa sun zama mai gariza, sun zama jibilla. To wanda kuma shi ba shi ya bayar ba, ƙarya da khiyana fa ta zama muktasaba, mutum ne ya je kirkiro ya karo wa kansa. An dawo magana shi ima Alkazi Iyad kenan, ima asalna hudin kenan. Na'am.
وقال عمر بن الخطاب.
Sayyidina Umar, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ko fi hadisihi, a cikin hadisinsa.
والحجرة
Wal jur'atu, kaga wato ƙarfin zuciya da kuma wauta da shiririta.
والجبن غرائز.
To wai waɗannan ya ce gara'is ne, ɗabi'u ne.
يضعهما الله
Haisu hisha'u, wai Allah ne yake sa shi a ɗan adam inda ya so.
وهذه الأخلاق المحمودة
Amma kaga waɗannan ɗabi'u waɗanda suke abin yabo
والخصال الجميلة
da halaye waɗanda suke kyawawa a sharifatu maɗaukaka, suna fa da yawa, suna da yawa.
كثيرة
Halaye kyawawa masu kyau ai suna da yawa.
ولكننا نذكر
Malam ya ce amma lakinna na, sai dai cewa mu masu rubuta wannan littafi mai Ashafa kenan, na zakur za mu ambaci usuluha, asalinta za mu faɗa, saboda yawanta ba zai yi mu faɗe ta duka ba, ba zai yiwu ba. Shine ya ce maka wa hazihil ahlaqul mahmudatu wal hisalul jamilatu ash-sharifatu kasiratun, tana da yawa. To in tana da yawa kaga ai ba zai yiwu a ce ɗaya bayan ɗaya an faɗe su ba. Amma malam ya ce na zukuru usuluha, za mu faɗi wato ginshiƙinta, asalinta ko.
ونشير إلى جميعها.
Su kuma sauran nushiru ila jami'iha, sai mai nuni zuwa sauran kawai.
وصفه
Za mu tabbatar da siffan, za mu tabbatar da wasu fuhu, mu siffanta Annabi sallallahu alaihi wasallama biha, da su waɗannan akhlaqul mahmudati din. In mun gama faɗa usuli, ragowar mun yi ishara, to gaba ɗaya manufar mu dama mu cimma can mu faɗi waɗannan siffofin cewa ai dukkansu na Annabi ne alaihi salatu wassalam. Mala ya ce insha Allah, nan gaba kenan.
فصل.
Mala ya ce fasali.
أما أصل فروعها.
To amma ita waɗannan ɗabi'u da halaye, asali furu'iha, asalin rassanta, yanabi'iha ko yawwa, da maɓuɓɓugar wato unsurinta, anwa'inta.
وأنصر ونقطة
Wani ƙudatu da'iratiha, da ma duk kewayenta baki ɗaya inda za ta je ta dawo, gurin nukudatun za ta dawo, abu ɗaya zai zamo.
To العقل الذي منه.
Fal'aƙalu, kaga hankali, allazi minhu yanba'isul ilmu, wanda daga hankali ake bubbugo ko ake ciro al'ilmu, ilimi, wal ma'arifatu, da ma'arifa, duk daga hankali ake ciro su.
العلم. To ويتفرع هذا سقوط.
To in an ciro kuma Yawwa, in an ciro su waɗannan ya tafarra'u, sai ya ɗaiɗaiku, ya zamanto anwa'i, nau'i nau'i, min haza, daga wannan suƙobin ra'ayi, da dacewar ra'ayi wanda yake kyakkyawa.
To وجودة
Wajaudatil fidinati, da kyakkyawan tunani.
وإصابة.
Wal isabatu, kuma tunanin da abunan duk su zamanto suna da isaba, sun dace da daidai da hankali da daidai da shari'a.
To وصدق الظن.
Da kuma gaskiyar zato, dan shi ma'arifa galibi tana wato dogara ne da azzannu.
To والنظر.
Da kuma idan hankali da ya fito da ilimi da ma'arfa shi ne yake sawa a yi annazar, a yi duba lil awaqibi, a zuwa ƙarshen abu. Da hankali ne mutum zai gane cewa in aka yi kaza, aka yi kaza, to ƙarshe can gaba kaza zai zamanto, shine lil awaqibi.
To ومسا
Lihin nafsi, da kuma abin da zai kyautata rayuwa. Duk da hankali da ma'arfa da ilimi da waɗannan ake ganewa.
To ومجاهدة
Sahawati, da wannan hankalin ne da ilimin da fiɗina da jauda, da su ne ake mujahadati shahawati, ake yaƙar wato san zuciya.
وحسن السياسة.
Da wannan ne ake iya yin siyasa, kyakkyawar siyasa da za a zauna da mutane, da kyakkyawar siyasa da mutum zai zauna da shi kansa ma.
To وتدبير.
Wata dabiri, da tsatsara abubuka ma, duk in babu ilimi, babu ma'arufa, babu akalu, duk ba za a samu waɗannan ba.
To واقتناء
Waqtina'ul fada'ili, da tsorowar kuma wato alfada'ili, kyawawan ɗabi'u masu kyau, Duk da waɗannan ake iya gano su. Raza'ili, da nisantar munanan ɗabi'u, duk in babu waɗancan ba za a sani ba. Sallallahu alaihi. Malam ya ce to tun fa a baya daman mun yi nuni a matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallama minhu, daga wannan abin da muka faɗa baki ɗaya, ko al'aqalu, ko kuma al'ilmu, ko al-ma'arifa, ko jaudatul fidina, ko isaba, duk mun yi nuni ga manzan Allah matsayinsa da yanda yake. Da kai matuƙa a cikin waɗannan da Annabi ya yi. Wa min al-ilmi al-gayata al-quswa, kuma daman mun faɗa cewa in dai ana magana ilimi ne, to an je Sidratul Muntaha in an samu Annabi, in an samu hadisin Annabi an gama komai. Shine wannan al-ilmi al-gayatul quswa. Shine kololuwa a sanin Allah, shine kololuwa a sanin duk abin da zai amfani ɗan adam.
Allati lam
Wanda basharun, wani mutum, lam yablughuha, bai isa ya je wannan gurin ba. Sai shi kadai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Wa iz jalalatun
Wa iz jalalatu mahallihi, kaga kyakkyawa ko matsayinsa, jalala madaukakiya, mahallihi a gurinsa, a cikin waɗannan abin da muka faɗa.
Wa mimma tafarra'a minhu.
Wa mimma tafarra'a minhu mutahaqqiqatun ko, kuma da abin da ya dosanu ya bazu ko minhu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na ilimi da ma'arifa da duk abin da aka faɗa, muhaqqaqatun mai tabbatarwa ce inda man tatabba'a majari ahwalihi, duk wanda yake so ya tabbatar da waɗannan abin da muka faɗa, to tatabba'a ya bi majari ahwalihi, duk hanyoyin rayuwa Annabi, je ka karanta ka gani. Wannan abin da muka faɗa ba siriri muka faɗa ba.
To, wa irada siyari.
Waɗira da siyarihi, da ɗaiɗaikun ma rayuwarsa da aka rubuta, duk ka je ka karanta ka gani wannan abin da muka faɗa haka ne abin yake ko ba haka ba? Ai hakan ne yake.
Wa ɗala.
Kuma yayi muɗala'a shi mai shi wannan yana magana fa da mai hankali ne, ba wanda yake sallamawa ba ne. Ba wanda da an ce Annabi ya ce shi kenan sam'an wada'atan ko alar ra'as ko ba da shi yake ba, da mai shi sai hankali, sai abin da ya dace da hankali, to da shi yake magana. Ya ce to ka je duk ka duba wannan abun, kar ka ɗauka don muna son sa ne muke ta faɗan wannan. Je ka karanta kaza, ka karanta kaza, ka karanta kaza. Shine ya ce wa ɗala a jawami kalami, ka je ka karanta duk jawami kalami, zantuttukansa masu tarin balaga da fasaha, wa husni shama'ilihi, na'am, da kyakkyawan shama'ilihi, ɗabi'o'insa, da kyawawan siyarihi, tarihinsa, da kuma hikimomin zancensa, da kuma cikakken iliminsa.
Bima fi Taurati Injili.
Kar ma ka tsaya a abin da mu ne muke faɗa, ko kar ma ka tsaya a abin da Ƙur'ani ya faɗa a kan Annabi. Je ka karanta Attaura, ka karanta Injila, kai ka karanta wal kutubul munazzalati, in ma da wanda ka sani banda waɗannan, je duk kai ta laliban siffofin Annabi da halayensa a ciki, za ka tabbatar da abin da muka faɗa haka yake.
Wa hikamil hukama.
Kuma ma ka je wato zantuttuka na gwanayen Larabci tun daga jahiliya har zuwa yanzu, da ko abubukan da suka yi na hikimomi, ka ga in mutum ya kaza zai zama kaza, to ɗauko wannan ɗora akan Annabin ka gani ya dace, za ka ga ya dace. Wa hikamul hukama kenan. Wa siyarul umamil khaliya, ka je kuma ka karanta tarihin al'ummomin da suka wuce.
To, wa ayyamiha.
Da kuma ayyaminta. Ayyam, an ce ayyam a gurin Laraba ana nufin wato yaƙunƙunan da aka yi, tarihin yaƙunƙuna da aka yi.
Wa darbul amsali.
Wa darabil amsali, ka je ka karanta karin magana ma duka na Larabawa, duka za ka gani.
To, wa العالم
Kuma ka je ka ga yanda ake siyasatul anami da yanda ake siyasar bashar, ɗan adam, yanda ake mu'amala da yanda ake koya masa rayuwa. Ka karanta. Wa taqrirish shara'iri, ka ga yanda ake zartar da shari'a. Ba zalunci, ba sani ba sabo. Ba a san ka ba, in kayi daidai kayi. In wani abin ya haɗa ka da wanda aka sani, kai ba a san ka ba, yayi ba daidai ba, take a gaban ka za a gaya maka shi ɗin bai yi daidai ba. Shi ne taƙaririn shara'i, tabbatar da shari'a yanda take.
وتأصيل الآداب.
Wa ta'asilil adabi, da wato ciro ɗabi'o'i daga tushensu na asalinsu, annafisati, mai tsadar gaske.
والشيم.
Hamidati, da ashiyami, ɗabi'o'i, hisali kenan ko ɗaba'i kenan, alhamidati, kyawawa.
إلى فنون العلوم.
Ka karanta fanno ilimi. Ya zamanto masu shahidi ahluha. Duk abin da ake su dinga kawo, in sun ce kaza sun faɗi ka'ida, in an zo an ajiye formula, to sai a ɗauko zancen Annabi sai a ɗora a gani, sai a ga daidai take da wannan formula ɗin. To shine ka karanta.
فيها قدوة.
In ka karanta duk waɗannan da muka gaya maka, kai mutum mai amfani da hankali, to fiha qudwatan, za ka ga wato hanya ɗoɗar za ta zama maka haske, za ta haska maka, ka ga duk abin da kake nema. Wa isharatihi, za kuma ka ga irin isharori da nuni da Annabi alaihi salatu wassalam ya yi, Za ta zamanto fa hujja ce.
حجة. كالعبارة.
Kaman wato ibara, kaman ‘yar kalma in ya faɗa guda ɗaya, to sai kaga ta zamanto hujja ce.
والطب.
Kal ibarati, kaman zancensa, wa ɗibbi, da magana da ya akan wato kiwon lafiya, wal hisabi, da magana da ya akan mathematics ma ko rabon gado ko wal fada'ili, shine da rabon gado shi ma, wan nasabi, ko da nasabi, a faɗi asalin mutum, wane ɗan wane jikan wane, nasabi kenan.
وغير ذلك.
Kai da ma banda waɗannan ma duk ka je ka karanta.
مما سنبينه في معجزاته.
Fi mu'jizatihi mimma sanubayyinuhu, waɗannan gaba ɗaya da muka faɗa, insha Allahu ta'ala za mu bayyana su ɗaya bayan ɗaya idan mun zo gurin zancen mu'ujizatihi, gurin mu'ujizozin Annabi, insha Allahu ta'ala. Insha Allahu ta'ala.
دون تعليم.
Kuma wannan duk da za mu faɗa muku nan gaba ɗin fa, ba wai ta'alimin, ba wai koyo fa yayi ba.
ولا مدارسة.
Ba kuma makaranta ya dinga zuwa yana ji ba, yana sauraro ba.
ولا مطالعة.
Ba kuma shi ya zauna a shi karan kansa ba ya dinga karanta wannan littafi, ya karanta wannan littafi ba. Ba kuma shi kaɗai ya zauna don karan kansa ba ya dinga ɗaukan wannan ya haɗa da wannan, ya experiment ko? Ba, duk babu wannan.
من تقدم.
Kutubun man taqaddama, bai yi muɗala'a na littattafan da suka gabata ba.
ولا الجلوس.
Walal julusi ila ulama'ihim, bai kuma zauna gurin malaman waɗannan littafin da aka ba su ba, malaman Yahudu da Nasara, bai taɓa zama a gurin wani ba, bare a ce a nan ya gano, a nan ya karanto.
بل نبي.
Ya kamata ma duka mu sani cewa fa shi annabi ne ummiyun, ba ruwansa da karatu, ba ruwansa da rubutu.
لم يعرف بشيء من ذلك.
Duk wannan da muka faɗa na ta'alimi da mudarasa da mudala'a da julusi, lam yu'raf bi shay'in min zalik, ba abin da ya sani a cikin waɗannan dukansu, ba wanda yi. Ballantana ka zarga ka ce ya gano ne abin da magabata ba su gano ba, yanzu Allah ya taimake shi ya ba shi ƙwaƙwalwa ya gano, ya wuce nan. Sallallahu alaihi wasallama.
حتى شرح الله صدره.
Hatta lil gaya kenan, har sai lokacin da Allah ya yalwata kirjinsa.
وأبان.
Wa abana amrahu, ya bayyana al'amarin Annabi.
وعلمه.
Allah kuma ya sanar da shi mimma lam yakun ya'lam.
وأقرأ
Wa aqra'ahu, kuma Allah ya sanar da shi iqra bismi rabbikal ladzi khalaq kenan.
يعلم ذلك.
To fa an san wannan, yu'lamu, tunda haka ne an san zalika, wannan al'amarin, bil mudala'ati, a ce mudala'a za a yi, wal bahasi, da bankice, an halihi, ga halin annabi, ya zama to laruratan, wa bil burhanil qadi ala nubuwatihi nazara ko yawwa.
عن حاله
Saboda ka an halihi laruratan, a larurance kowa ya san haka, ya san bai zauna din can ba, ya san bai yi karatu ba, to laruratan sai ka sallama hakan ne kenan yake. In kuma ka ki bil burhanil qadi, to ga dalilai nan masu yanke hanzari wanda za su tabbatar da annabcin annabi nazaran, wanda za a yi duba, ka duba, ka juya, ka sake juyawa, ka nemo hujja, ka kai ta juya ta, duk sai ka gama ka dawo inda ka fara, nan za ka dawo ka tabbatar da annabcin annabi alaihi salatu wassalam.
على نبوته نظرا. فلا نبين.
Malam ya ce fananu ɗauwila bisardil aqasisi, ba za mu tsawaita ba, ba za mu yi ta kawo kissoshin annabi ba wanda suke tabbatar da annabcinsa, wanda suke tabbatar da cewa shi bai yi ta'alimi ba, bai yi mudarasa ba, bai yi mudala'a ba, bai yi julusi ba. To ba za mu tsawaita ba, da ba don haka ba da in muka fara kawo su sai an yi mamaki, suna da yawa. Amma mala ya ce falanu ɗawilu, ba za mu tsawaita ba sisi da kawo kissoshi wa ahadil qadaya, da ɗaiɗaikun wato qadiya qadiya da ta faru ba. Iz majmu'uha, ai dalilin da yasa ba za mu yi ba, majmu'uha, kaga tarinta, ma la ya'khuzuhu hasarun, hasarun wato kai jimlamce ka kirge, la ya'khuzuhu, ba zai yiwu ba.
ولا يحيط به حفظه.
Kuma wato hibzu, kiyaye waɗannan a ɗabi'u da sauransu, la yuhidu bihi, ba wanda ya ce gaba ɗaya ya haddace komai, jami'in ya tattare waɗannan duk abin da halayen annabin gaba ɗaya, ba wanda ya isa ya wannan. Domin ka ce za ka yi, wata rana ai yana ɗakin mai ɗakinsa, to za ka bi shi can ne ka rubuta wanda yake a nan, abubukan da yake a can? Ba za ka yi ba ko? To ka gani, idan kuma mai ɗakinsa ce, wata rana an tafi jihadi ko an tafi masallaci, ko yana ƙofar gida da sahabbai ana sanar da su ilimi, ita ma ka ga ba ta san wannan. La yuhidu bihi, ba wanda zai iya sanin wannan, saboda mai bashin kullum bashi yake, ba a fasawa.
Gaskiya. To وبحسب عقله كانت معارفه
Sallallahu alaihi wasallam. Wa bi hasabi aqalihi, gwargwadon mai bincike, gwargwadon hankalinsa, to gwargwadon ma'arifuhu, gwargwadon abin da zai sani na annabi kenan, saboda yawansa, ba wanda zai yi muhaɗa da shi. Ila sa'ir ma allamahu Allah ta'ala, zuwa ma duk iyakacin abin da Allah ya sanar da annabi alaihi salatu wassalam, kuma ya tsinkayar da shi alaihi min ilimin, daga wani ilimi ko
الله. وأله ما يكون وما كان.
ne, da abin da ya kasance da abin da ma nan gaba zai kasance ko.
To وعجائب قدرته.
Da kuma wato ajaibi kudratihi, da wato ajaibi kudratin lahi ta'ala kenan ko, abubukan mamaki na kudurar Allah, wa azimu malakutihi, da girman malakutinsa, halittarsa.
To قال الله تعالى.
Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa a cikin haƙƙin annabi.
To وعلمك ما لم تكن تعلم.
Ta'alam wa kana fadlullahi alayka azima. Wa allamaka ko, Allah da kansa shi sanar da kai, ba ka da malami kenan ko, malam takun ta'alam, duk abin da baka sani ba mu ne muka sanar da kai. Ka gani, mafahumu, wato mafahumul mantoki kenan, ko mafahumul abin nan kenan, shi kuma ai wanda ma ka sanin kenan mu muka sanar da kai. Tunda aka sanar da kai da wanda baka sani, to wanda ka sanin ma ai ba zai yi ka sanin ba sai an sanar da kai. To mu ne shi, mu ne muka sanar da kai, da wanda baka sanin ba muka sanar da kai, da wanda a yanzu ka san shi, duka mu ne muka sanar da kai. Kuma daman can faralillahi alaika Ai kyauta kala-kala ta Ubangiji da yake baka tana fa da girma, girman da ta wuce hankalin ɗan adam har ya gane yawanta ko gwargwadonta ko yadda take.
حارت العقول في تقدير
Fabalihi alaihi, haratul uqulu, hankuna fa sun ɗimauce, masu amfani da hankali sun ɗimauce gurin fi taqdir fabalihi, suna so wai su nuna matsayin annabi alaihi a gurin Ubangiji maɗaukakin sarki. Eh, har sun yi har sun gaji, sun kasa ganowa. Wa harasatil alsunu, ko ba kuna ma da baki da suke yin zantuttuka, suke faɗa abin da suke faɗa, ita ma an kulle ta, ta kasa, ba za ta iya ba.
دون وصف
Ta kasa siffanta yuhidu, abin da zai kewaye, bizalika, da wannan, malam takun ta'alam, ko kuma fadlillahi alayka azima, ta kasa ganowa.
أو ينتهي
Ilaihi, ko zuwa ƙarshen abin da yake zuwa gare shi alaihi salatu wassalamu. Duka sun mai hankali ya kasa, sallallahu alaihi wasallama.
فصل.
Fasali kenan.
وأما الحلم والاحتمال.
Wa ammal hilmu, amma kaga haƙuri, wal ihtimalu, ko da haɗiye wato fushi,
والعفو
da kuma yin rangwame, ma'al maqdurati, tare da mutum yana da iko abin da aka yi masa ya rama, amma sai afuwa, wasabaru, da kuma haƙuri
مع المقدور على ما يكره.
a bisa abin da ake ƙi, mutum ya haƙuri abin da ba a son sa. To kaga waɗannan su Larabawa suna da isasshen yare ne, suna da isasshen kalmomi, amma kaga mutum daga farko da muka ce alhilmu sai mu ce haƙuri, ihtimalin ma haƙuri, afuwa ma kai afuwa. In kai je ka dawo ma afuwan ma sai ka ce haƙuri ce, asabaru duk ka ce haƙuri, amma su duk wannan daban-daban suke, kowanne daban-daban yake.
وبين هذه
Wa baina hazihi alqabi, kaga a cikin waɗannan laƙabai laƙabai da aka faɗa, wanne kenan? Alhilmu ɗaya, alihtimalu biyu, al'afu ko uku, asabaru huɗu. Shine wa baina hazihi alqabi, waɗannan laƙabai laƙabai farkon ka gani su a Larabci suna da bambanci.
To fa innal hilma
Shi abin da ake cewa alhilmu a Larabci
halatun tawakkur.
Halatun tawakkuri, wato hali ne da mutum yake samun kansa, amma tawakkurin wanda zai nuna wato dattijantaka.
To wasabati inda
Wasa batin indal asbabi, kuma ya tabbata da haƙurin indal asbabi, lokacin da sababan abin ya faru wacce za su harraka shi ya rama, amma sai ya dattijantaka, ya taƙwarri bai yi ba, shine alhilmu.
المحركات
Amma mutum abu zai iya ramawa, kuma komai abin da zai ba shi dama ya rama ya tabbata, sai ya ƙi ramawar. To shi ake kira alhilmu a gurin Laraba.
To wal ihtimala
Shi kuma ihtimala fa menene? Yace habasun nafsi, ka riƙe kanka, kai mata da baibayi inda al'alami, lokacin da raɗaɗi yake damun mutum, ana yi wa mutum abin da ba daidai ba, ya daure ya cize, to shine al-ihtimalu.
habdun nafsi. To
Wal mu'uziyati, lokacin da wato ake yi wa mutum zalunci, ake gana masa azaba, ya cize, ya daure, ya kiramawa, shine ihtimal.
To wa misluha.
Misalin ihtimalu as-sabaru, haƙuri, ita ma hakan take kaman wannan.
To wa ma'aniha
Mutaqariba, da al-ihtimalu da as-sabaru, mala ya ce ma'anarsu suna kusantar juna, wani yana shiga wani.
To wa ammal afu.
To amma me ake nufi da al'afu?
To fa huwa tarkul mu'akhazati.
Shine barin ramuwa. Al'afu kawai shine an wa mutum ya bari bai rama ba, shine al'afu.
To wa hadha kullu الله تعالى لنبيه
To duk waɗannan da muka faɗa ɗin nan, sallallahu alaihi wasallama, Duk wannan da muka faɗa na alhilmu da al'ihtimalu da al'afu da sabaru, ya ce wa haza kulluhu, duk waɗannan mimma addaballahu ta'ala bihi nabiyahu, da waɗannan fa Allah ya wato ya kimsa wa annabi sallallahu alaihi wasallama, ya kimsa masa su, ya ladabtar da shi, ya bashi tarbiyya ta waɗannan abubuka.
To faqala ta'ala.
Ga gurin da Allah yake cewa da shi huzul afwa wamru bil urfi, ko suka ce huzul afwa, riƙi haƙuri, in an maka abu yi haƙuri kenan.
Khuzul
Huzul afwa ai afi anil afu, ko kayi haƙuri in an ma abin da ba daidai ba kai haƙuri. Wamru bil urfi, sai kuma kai umarni da me? Da kyakkyawa kenan. Wanda ya ba daidai ba sai kai haƙuri, shi kuma sai kai masa umarni ka ce to ai kai Allah shiga fata malam, ba haka ake ba, kaga wannan abin da kai ai ba daidai ba ne, kaji kaji kaji, yanzu inda ramawa zan yi ai kaga kaza da kaza da kaza kenan. Wamru bil urfi kenan. Bayan kai haƙurin kuma ka nuna masa daidai, ka nuna masa abin da ya ba daidai ba ne. Ka karanta zuwa can ƙarshen aya.
Al'ayata. To ruwaya annan nabiyya sallallahu alaihi wasallama
An rawaito cewa annabi alaihi salatu wassalamu
lamma nazalat عليه هذه الآية,
alaihi lokacin da wannan aya ta huzul afuwa ta sauka a gare shi,
so sa'ala Jibril alaihi salam عن تاويلها،
an tawilaha, sai annabi alaihi salatu wassalamu ya tambayi sayyidina Jibrilu alaihi salam, ya ce me an tawilaha, me fassarar wannan huzul afwa wamru bil urfi ko wa adhil an jahilina?
فقال فقال له
Yace me fassarar wannan ayar? Fa qala lahu, sai shi Jibril ya ce da annabi,
فقال حتى أسأل العالم.
sai ni ma ban sani ba, sai na tambayi al'alima, masani Allah kenan ko.
ثم ذهب
Sai ko ya tafi dan ya je ya tambayo a gaya masa me ake nufi.
فآتاه.
Fa'atahu, sai gashi ko bayan ya tafi sai ya dawo, ya je ya tambayo har ya dawo.
فقال يا محمد،
Sai ya ce ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ko
إن الله يأمرك أن تصل من قطعك.
ya Amurka, ma'anar wannan ayar da kake tambayar tawilinta shine Allah Maɗaukakin sarki ya Amurka, yana umartarka an tasila, ka sadar da man aka, wanda ya yanke maka, dan uwanka, mai kai masa zumunta, kar kai masa irin ta mata biki, In ka mun amma ko to kar kai ko bai maka ba, ko baya yi maka kai masa, to fal aulafa, ballantana kuma a ce yana maka kenan ko, wanda baya ma kai masa, to me kuma wanda yake ma fa na min babu aula.
إيه. To. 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 Eh. Kama shi. Masa ke. To.
To shine ka bawa man hara maka, wanda ya hana ka, dan ya hana ka kai ba shi.
Wata uɗiya man To. Wata afuwa an zalama.
Ka yi rangwame an manzala maka, wanda ya zalunce ka yi masa afuwa.
To wa qala lahu
Sai ya ce da shi alama asabaka, ko ka yi haƙuri a bisa duk abin da zai same ka na daga cututtukan wato kafiran Ƙuraishawa da makamantansu wanda suke maka, yi haƙuri, muna nan tare, mu mun san yadda za mu yi da su, kuma daman haka al'adarsu take, kakanninsu ma da suka wuce haka suka yi wa annabawan da suka wuce, kai yi haƙuri.
wasbir ala ma
Na'am.
Al-ayata.
Har zuwa ƙarshen aya.
Wa qala ta'ala
A wata ayar ma Allah Maɗaukakin sarki yana cewa ga shi nan ma fasbir, ka yi haƙuri ya Rasulallahi, kama
fasbir kama sabaru ulul azmi min ar-rusuli.
sabara ulul azami, kaman yanda manya-manyan annabawan nan guda huɗu suka yi haƙuri, kai ma yi haƙuri, su ma sun yi haƙuri, ballantana kai shugabansu.
To. To. Eh.
Minar rusul ko yanguwa su huɗu ɗin nan, kai ne cikonsu na biyar. To su ma an musu irin wannan abin da ake maka, amma muka ce su yi haƙuri, kai ma yanda muka ce su yi haƙuri, kai ma mun ce kai haƙuri ɗin.
To. Wa qala
Kowa za a ga ƙarshensa. Kowa za waɗancan ma an ga ƙarshen kowa ko an ga ƙarshen Fir'auna, an ga ƙarshen Annabi Musa ko an ga ƙarshen Namaruda, an ga ƙarshen Annabi Ibrahim.
Ko an ga ƙarshen Yahudawa wanda suka yi Annabi Isa shakiyanci da rashin mutunci, duk an gani ko? To kai ma yi haƙurin, yanda aka ga wancan za a gani, za a gani. Sai gashi ko an gani a Badar.
وقال
Allah maɗaukakin sarki ya ce,
وليعفوا
wal yasfahu, su ƙara yin haƙuri, su ƙara da wal yasfahu, su yafe.
To الآية.
Ka karanta har zuwa ƙarshen aya.
وقال تعالى
A wani gurin ma Allah maɗaukakin sarki yana cewa, sabara, kaga dukkan wanda ya yi haƙuri, wa gafara, ya gafara, to yin haka fa limin azamal umuri, yana daga cikin manya-manyan al'amura a gurinmu.
ولمن إن ذلك
Ka yi haƙuri, ka yi yafiya, babban matsayi ne a gurin Allah.
ولا خفاء بما يؤثر من حلمه.
Babu fa wani abu da yake a ɓoye, bima yu'saru, da abin da ake asarinsa, da abin da ake tarihinsa ake gaya mana, min hilmihi, na daga haƙurin Annabi, ko wahtimalihi, da haɗiyewar fushinsa. Ba abin da yake a ɓoye, duka an gaya mana dalla-dalla. Shine hafa abi ma yu'saru. Filla-filla malamai sun yi shi komai da komai.
وأن كل حليم.
Kaga in aka samu dukkan wanda ka sani aka ce halimi ne, mai haƙuri ne, wanda za a siffanta shi a ce lalle wane ya kai matuƙa a haƙuri.
قد عرفت منه
Zallatun, to fa wata rana fa an taɓa samun ya yi tuntuɓe. Ba zai yiwu ba, ba zai zamanto ya zama 100% ba. Mai haƙuri ne na zai faɗa. Ka gani? Shine za a samu wata rana kuma haƙurin nan ya tike, ko ya ɗanyi wani abu na ramuwa ko abin nan.
وحفظت
Anhu hafwatun, kuma an hakaito ko an kiyaye hafwatun, wato tuntuɓe ɗin kenan, ko kuskure.
وهو صلى الله عليه وسلم لا يزيد مع كثرة الأذى.
Likulli alimin hafwa, ko mun ji karin Laraba sukan ce likulli alimin hafwatin wa likulli jawadin kabwa. Kaga sai ya tabbata a nan kenan. Duk inda ka samu, duk inda malami ya kai kololuwa, to akwai abin da ya sani, akwai kuma abin da bai sani ba. Shine hafwatin. Ya ce wa huwa sallallahu alaihi wa sallama, amma kaga shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ai la yazidu ma'a kasaratil aza. Kullum ana masa cuta, ana zaluncinsa, ana ta yi iri-iri, amma wannan baya ƙara masa komai illa sabaran, sai haƙuri. Ba a tiƙe shi a ce misali haƙurinsa ya ƙare ko a'a, da an yi cuta ma an ƙara masa ya ƙara yin haƙuri ne.
وعلى إسراف الجاهل.
Da wuce gona da iri na aljahili, jahili da yake masa, ba abin da yake ƙara masa wannan sai hilman. Sai dai mu dai ɗin da yanzu haƙurin za mu ce. Kaga sabaran da hilman duk ga suna ana ta kawo su. Na'am. Duk abin da ake masa, malam zai kawo a misali. Ba sai mun kawo misali ba, nan kaɗan za a ga yadda aka yi dinga masa. A jawuyar rigarsa har ya shata ya kusa fitar da jini. Ka gani? Ka bani dukiyar da take, ai ba dukiyar mahaifinka ba ce. Ka bani dukiyar Allah da take hannunka, ai ba dukiyar, dan Allah ka ji wannan magana. Ka gani? To da yake wanda ba sani ba sabo, su ba a daga kafa a gabansu. Kafin ka ce kwabo sai na Umar ya zara takobi ya kansa. Amma Annabi ya ce, "A'a, a'a, dawo ƙyale shi." Su ba su yadda ba, inda suna da hali wallahi ko kuda ba zai taɓa Annabi ba.
Wai waɗannan ake gawa ke.
Ka gani? Kowa dai ya san Sayyidina Umar. Kafin ka ce mai wannan, da ba dan Allah ya sa annabin ne a kusa ba, wallahi da wancan ya mutu. Na gani? Kuma a ƙarshe ma Sayyidina Umar ɗin aka dinga yawa faɗa. Shi aka yi masa faɗa, "Ka tsorata shi, ka tsorata shi, haka ake yi?" Ya ce a ɗebo raƙumi a bashi sakamakon tsorata shi da aka yi. Kai kuma ai ba haka ake ba. Ko huzul afwa wamur bil urfi ɗin sai ta zo a nan, ai ba haka ake yi ba. Idan na karɓi bashinka, ai lokacin biya bai yi ba. Sai ka bari sai lokacin biya ya yi, in ban biya ba, In ya so sai ka zo ka ce mun yanda ka faɗa, ku daman Ali Abi Ɗalibin ɗin nan kun fiye taurin bashi, kaza kaza kaza. Ya ce lokaci bai yi ba. Ya ce ai na san lokaci bai ba, dama wallahi zuwa ne in jarraba ka. Dan Allah ka ji. Mu je malam. Na'am.
حدثنا القاضي أبو عبد الله.
Haddasana alqazi Abu Abdullahi ya zantar da mu, shine sunansa kenan Muhammad bin Aliyu Tagalabi, da wasu malamai su ma dukkaninsu sun ce haddasana Muhammad bin Attabin ya zantar da mu, bin Waqidil Qadi shi ma ya zantar da mu, da wasu malaman
محمد وغيره. قالوا حدثنا أبو بكر وغيره. حدثنا أبو عيسى.
suka ce mu kuma Abu Isa ya zantar da mu, Ubaidillahi shi ma ya zantar da mu, bin Yahaya, shi Yahaya dan Yahaya ya zantar da mu,
حدثنا عبيد الله. حدثنا يحيى. حدثنا مالك.
Imamuna Maliku ya zantar da mu. Dukkaninsu suka ce daga gurin Imamu Maliku aka samu wannan.
عن ابن شهاب.
Shi kuma Imam Malik ya ce daga gurin malami na ɗin nan na samu, Ibn Shihab Zuhuri kenan ko?
عن عروة.
Ibn shi kuma ya karbo daga uban gidansa, shine Urwatu bin Zubair kenan ko? Kaga shi Ibn Shihab tabi'i ne, ya zauna da Urwatu, shine malaminsa, Urwatu kuma sahabi ne ko? Eh, to ya zauna da shi. Shi kuma shine malamin Imamu na Maliku, shi Ibn Shihab Zuhuri malamin su Buhari ne da su musu duk malaman hadisi kaf zaka tara cewa shine malamin su. Ibn Shihab Zuhuri mashahuri ne, Allah ya bashi ilimin gaske, matuƙar gaske, ya bashi bin sunna ƙwarai da gaske, akwai ilimi, sai dai akwai zafi. Aka ce an ce akwai zafi kamar zuma yake, ba wasa. In kai abu yanzu nan za ka ji ba daɗi. Imam Malik ya ce ba ruwana da wannan. In na je in yi ta faɗansa sai in shiru, sai ya gama kawai in ce karatu na zo. Eh, ni abin da ya kawo ni kenan. Allah ya saka musu da alheri.
عن عائشة رضي الله
Shi kuma Urwatu kaga daga ina ya samu? Shi kuma ya karbo daga Ummul Mu'minin, Allah ya kara yadda a gare ta.
قالت.
Ummul Mu'minin ta ce
ما خير رسول الله صلى الله عليه وسلم من أمرين.
Fi amraini qaddin ko ma huyyira Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ba a taba wato ba wa annabi zaɓi ba a cikin abu fi amraini, a cikin al'amura guda biyu kaɗin da ɗai, yalla a hitara a sarahuma huma, sai ya zaɓi mafi sauƙi.
ما لم يكن.
Isman, matuƙar ba laifi ba ne. Malamai sun yi magana ƙwarai akan wannan. Na farko dai sun yi magana akan huyyira, me isa aka yi shi mabani lil majahuli? Eh, bayan shi Allah an san duk mai sa shi da hana shi ai Allah ne, amma ya za a ce huyyira a nan gurin? To malamai sun yi magana a nan, sun ce fi amraini, abin da suka ce shine ai ba ana nufin Allah a nan ba. Abinda ake nufi shine ko dai a ce misali abin da wato ya shafi musulmi ne ko mumunai, yawwa, abin da aka zo aka yi shawara, tun da fa shawarar fil amri ko, to in an zo gurin shawara, wannan ɓangare na sahabbai suka ce kaza, wannan suka ce kaza, to zai ɗauki mafi sauƙi ne, shine fi amraini. Wasu malaman kuma suka ce a ai ya ma banda wannan ma ya hada hadda mushrikai da munafikai, tun da wani lokacin ai za su zo su shawarce shi su mushrikai, su ce ga su suna ganin ya kamata a yi kaza, a yi kaza. To sai ya duba ya gani idan abin wanda yake ciki akwai amfani ga ɗan adam ko, to wanda ya fi amfanuwa ga ɗan adam sai ya ɗauki wannan, matuƙar bai saba shari'a ba. Shine malam yakun isman ɗin kenan. Eh, idan munafukai ko mushrikai suka kawo abu a matsayin a zo a yi masalaha ko a zauna ko, to zai duba ya gani wanda ya fi sauƙi, matuƙar bai saba shari'a ba, to sai ya ɗau wanda ya fi sauƙi ɗin ko kuma a zo maganar yaƙi, a kama mutane a ce a sa musu jizya ko kuma a duk a kashe su. To in wannan suka ba da shara ne suka ba da shara aka ce a sa, sai ya ɗauki jizya ɗin, a yi sarahu ma kenan, maimakon a kashe mutane sai a karɓi jizya. Sun yi dai bayani mai ɗan tsawo, Wannan dai Allah shi muka ɗan kawo ɗan kaɗan wanda zai fassara wannan abin da Ummul Mu'minina ta faɗa.
Fa in kana isman kana ab'adan nas.
Idan ku abin da su mushrikan nan za su ba da shawara a yi shi, to kana abadan nasu min, ai shi yafi kowa ma nisantar ismi kenan, ism ko eh.
To wa man taqama
Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama li nafsihi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama fa bai taɓa rama wa kansa ba, bai taɓa intiƙami ai masa abu ya rama wa kansa da kansa ba, bai taɓa yi ba.
Illa
In dai kaga an yi abu, illa an tunta haka hurmatin lahita, in dai kaga manzon Allah ya yi faɗa, to an taka hurmar Allah ne, an saba Allah, an yi wa Allah ba daidai ba, to ba sani ba sabo. Fayantaqimu lillahi, to shi zaka iya cewa shi zai tare wa Allah. In an yi wa Allah rashin kunya ko an masa sabo, to yanzu nan annabi zai nuna bacin rai kuma ya nuna ba daidai ba.
Warwiya.
An rawaito ma cewa annabi alaihi salatu wassalamu
To lamma kusirat
raba'iyatahu ko lokacin da aka yi yaƙin Uhudu ko aka jeho majajjawa ta zo ba inda ta tsaya sai ta zo ta daki fuskar annabi alaihi salatu wassalamu har ta karya masa kusurat raba'iyatuhu, ta karya masa haƙoransa na gaba ko wa shujja wajahu, ko ka aka yi masa kaman ka ce a yi masa rotse a goshinsa, aka jeho wani abu ya cike a goshinsa nan.
Yawma Uhud.
A ranar da aka yi yaƙin Uhudu.
To shaqqa zalika ala ashabihi.
Shakkan shadidan, wannan abin da aka yi wa annabi ran sahabbai ya ɓaci matuƙar gaske.
Wa qalu.
Sai sahabbai suka ce lauda auta alaihim ya rasulullahi, mutanen nan jibi abin da suka yi, kai musu mummunan addu'a Allah ya halakar da su.
Faqala.
Sai manzo Allah ya ce
inni lam aslam.
La, ya ce a'a, ai ba ku sani ba, inni lam ubu asla ana, ni fa ba a aiko ni dan in rinka la'antar mutane ba, in dinga yi musu mummunan addu'a ba, dan sun mun wannan ai bai kamata in musu addu'a ba.
Walakinni
Bu istida'iya, ai ni aiko ni akai kawai in kiran mutane su yadda ko ka su yadda, wannan yana hannun Allah. Ni kawai da'iyan kiran zan yi in faɗi abin da Allah ya ce din. Yawwa, wa rahamatan, kuma in zamanto mai rahama, ina tausaya musu, ina tausaya musu.
Allahumma ahadi
Qaumi, sai ya karasa ya ce ya Allah maɗaukakin sarki, ahadi qaumi, shirye mutane na ɗinnan da suka mun wannan, fa innahu la ya'lamuna, ai ba su san ni annabin bane, da sun san ni annabin ne yanda kuke mun ɗinnan kuke so musu addu'a, ai su ma ba za su so a mun haka ba. Ai to Allah ya shirye su, su ma su zamanto kaman ku kenan sahabbai ko? Kaga haƙurin kenan.
Waruwiya.
To bari mu kwana ana. Ina ganin za a iya kwana ana. Alhamdulillah. Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu dace. Jiya mun yi karatu, mun faɗi zabihi da muka ce Ishaqa, kamar yadda mai Ashafa ya faɗa, mu ma muka faɗa gurin zancen Annabi Ibrahim da aka ce ya yanka ɗansa. To ruwayar da ta zo a cikin Ashafa Ishaqa ce, kuma shi ma Ishaqan ya kawo, amma zance mashahuri shine Isma'ila. Amma akwai malamai da dama da suka tafi akan Ishaqa, amma gaskiya mafi yawansu ko dukkaninsu ma ahalil kitabu ne, saboda ai su kakansu Annabi Ishaqa ne, kuma wata daraja ce da wata ɗaukaka, su kuma ba sa son wannan ta tafi zuwa gurin wani. Ko da yake an ɗan samu wasu kaɗan ma daga cikin sahabbai ma da suka ɗan nuna kaman Ishaqa ne, amma jamhurin malamai gabaki ɗayansu sun tafi akan cewa Annabi Isma'ila alaihi salatu wassalamu shine zabihi. Bayan mun tashi wani yake min wannan magana cewa ba Annabi Isma'ila bane, na ce gaskiya ne, haka ne, wanda kamata ya yi misali jiya a yi wannan dajiyar a ɗan yi bayanin, amma mun tsaya akan Ishaqa ɗin ne kawai. To kaga mun tafi gurin da'iful kalamu kenan. Allah ya sa mu dace, Allah ya ba mu istiqama, Allah ya shirye mu shirin addini, Allah ya ƙara mana san annabi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.